حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
La haula wala quwwata illa billah ita kuma annabi ya ce kanzun min kunuzil janna, watan wata taska ce cikin taska aljanna. Duk mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, sai an shuka mai iccin dabino cikin aljanna. Don haka yake da kyawu ai ta yawaita la haula wala quwwata illa billah. Kuma faɗin la haula wala quwwata illa billah yana nufin kai baka da ƙarfi, baka da dubara. Don haka kowane abu kake so, kowane kake jin tsoro, Ibn al-Qayyim ya ce la haula wala quwwata illa billah tana maganin abu 99. Mafi ƙarancin su shine bakin ciki. Duk wanda kake jin tsoro, ko interview zaka je kana jin tsoron za a haɗa maka panel na interview, kana jin tsoron, ka dinga la haula wala quwwata illa billah. Ko ta kai wata kujera da kai ta party, za a yi congress na party, ka dinga karanta la haula wala quwwata illa billah. Ko wani abu kake so, ka dinga karanta. Duk wanda kake jin tsoro zaka tunkara tai, ka dinga karanta la haula wala quwwata illa billah. Kana kawo cikin watan babu dubara, babu ƙarfi sai ga Allah. Shi ba wata dubara yake son yi min ba, to bai da dubara, babu mai wata dubara, babu mai wani ƙarfi sai Allah. To zaka ga abin mamaki. Dama Allah yana son ka dogara gare shi ne, sai Allah ya nuna maka mamaki, ya nuna maka lalle lalle shine abin dogara. Sai ya ce in sai ya dawo kagan bayan ya mai gyara ga shirkar da ya ga Allah, ya fara mai da shirka da Allah, sannan ya dawo mai jin kai da yayi, ya ce ai ba haka ya kamata ba, in ka shiga gonar ka yi alfahari, kamata ya ka ce walaula idh dakhalta jannataka, da dai lokacin da ka shiga gonar ka kulta ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Sai mai gyara, ya bashi maganin girman kai, sai ya dawo ga kuma zagin da ya yi mai, sai ce in tarani ana aqalla minka malan wa walada, ni in kana ganin dukiya ta bata kai taka ba, ƴaƴana ba su kai naka ba, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, zai yi Ubangiji na ya bani abin da ya fi naka, ni ina da imani. Don haka duk abin da ka rasa in baka rasa imani ba baka rasa ba, duk abin da ka samu in baka da imani baka samu ba. Don mai mumini shi ka sanin duk abin nan da kake da shi kai mai kuɗi, Allah zai iya bani wanda ya fi shi. Duk wanda ya kai shekara 30, duk wanda ya kai shekara 30 a unguwarsu, ba sai wata unguwa ba, ya san mai kuɗin da ya talauce, ya san talakan da ya yi kuɗi. Duk wanda ya kai shekara 30, duk inda yake duniya, ya san a unguwarsu akwai talaka da bai da kuɗi, yanzu ya yi kuɗi. A unguwarsu akwai wani mai kuɗi, yanzu babu kuɗin, sun ƙare. Don haka Allah shi yake bai, Allah shi yake karɓa. Don haka ni in kana ganin ni ban kai ka yawan dukiya ba, ban kai ka yawan ƴaƴa ba, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, zai yi Ubangiji na ya bani abin da ya fi aljannarka, abin da ya fi gonarka. Wa yursila alaiha husbanan, ka fa cika girman kai, ka cika ɗaukar kai game da gonanka, Allah fa na iya sako mata azaba. Ka ce wai ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba ni tsammanin wannan gonar ta za ta ƙare har abada. To a nan duniya ma Allah wa yursila alaiha husbanan, Allah zai iya aiko mata wata azaba minas sama'i, daga sama, fatusbiha sa'idan zalaka, sai ta kasance hoko, kekesashen hoko, ta kasance babu komai gare shi, ya kasance babu komai, gonar ta ƙare, 'ya'yan itacen da kake ji da su ya kasance sun ƙare, gonar ruwan ya kasance sun ƙare, duk abin da kake ji da shi ya kasance ya tafiya ta yi. Ay fatusbiha sa'idan zalaka aw yusbiha ma'uha gauran.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
ولم تكن له فئة.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
هنالك الولاية.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah tabaraka ta'ala ci gaba da ba mu labari, sai ya ce Aw yusbiha ma'uha gauran, shi muminin na magana da kafirin sai ya ce mai ko kuma ruwanta gaba ɗaya su kwafe, ya zan ruwan nan da kake alfahari da su gaya ba sai ka yi ban ruwa ba, ba sai ka yi roƙon ruwa ba, ba ruwanka da ko an yi ruwan sama ruwan suna iya kafewa. Walan tastadi lahu talaba, kuma ba za ka iya kawo su ba. Qul in asbaha ma'ukum ara'aytum in kasukacin suratul mulk, ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. In Allah ya kwafe ruwan kuwa zai iya zo muku da wasu ruwa. Shine ya ce nan aw yusbiha ma'uha gauran, ko kuma ruwan na cikin gonarka su kafe, walan falan tastadi lahu talaba, ba za ka iya zuwa ka nemo su ko ina ba. Wa uhita bi thamarihi, da ya gama gaya mai haka nan take wa uhita bi thamarihi, sai Allah ya lalata 'ya'yan itacen nan da dukiyar da ya bashi, alfaharin da yake na ta bugun gaba, sai Allah ya sako sun ma wannan gona kin bala'i suka kare. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa, sai ya dinga juya hannuwa ne kusa in bala'i ya samu to sai ya dinga juya hannuwa ne. In mumini la haula wala quwwata illa billah yana juya, in mumini ne, in ba mumini yana kai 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 jak kaza kaza kaza, to yana haka yana juya hannu irin da ake juya ana tabi, shine fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai ya wayi gari yana ta juya hannu nai alama anfaqa fiha, game da abin da ya kashe da wahalar da ya ga samun wannan gonar da abin da ya yi na kula da ita. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, ga ta faɗi akan dugaduganta, ta faɗi akan kwabrinta, watan gonakin da itacen na dabino duk sun faɗi gaba ɗaya. Allah ya ko musu masifa sun faɗi. Wa yaqulu, ya dinga faɗi, ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ashe dai abin nan da ake faɗa min gaskiya ne, kai cona inda dai ban shirka da Allah ba, Allah ya ban min gona ta. Kaga abin da za a iska na lahira na azaba ai yafi ko. Yana ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Sai Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi, bai da wasu jama'a da za su taimake shi kuma bayan Allah. Haka ya kamata kowane mu ya sani, in Allah ya so ka san maka masiba, baka da mai taimakonka, baka da mai kawo maka ɗauki, baka da mai iya maka agaji. Shine walam yakul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Kada yawan ƴan uwanka, yawan mabiyanka, dazu ya ce ana aktharu minka malan wa azzu nafara, ni ni fi yawan dukiya, ni ni fi yawan masu ƴan uwa masu taimako na. Sai Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi, baya da wasu jama'a da za su taimakai kuma bayan Allah. Wa ma kana muntasira, ai bai kasance a taimakai ba, tunda bai taimaki kai ne ba, bai koma ga Allah ba. Dama taimakon na Allah ne, Allah shi ke sa mutane su taimake ka, Allah shi ke sa mutane su so ka. In ka bi shi ka samu, in baka bi shi ba kuma in ya ga dama sai ya maishe ka baka da kuma baka samu ba. Sai Allah ya ce hunalikal walayatu lillahi alhaqqa. Malam ya ce wala alwalayatu bi fatahil wawi an-nusra. In ka ce hunalikal walayatu, watan taimako na Allah ne. Wa quri'a bi kasriha, an karanta hunalikal wilayata, wilayatu. In ka karanta da kasara ga wawun sai kasance ayul mulku wal qahr, mulki na Allah ne. Don haka an ce hunalikal walayatu, to ai nasara da taimako da ma lillahi na Allah ne. An ce kuma hunalikal wilayatu, to ai mulki da iko da ƙarfi na Allah ne. Dukkaninsu kuma gaskiya ne, kamar yadda muka ce wajen maliki da maliki dukkaninsu siffofi ne na Allah. Don haka hunalikal walayatu lillahi sunaye ne na Allah. Hunalikal walayatu lillahi, haka lamarin dai yake, taimako na Allah ne. Wanda ya nemi taimako ga Allah, Allah sai ya taimake shi, taimako alhaƙi na gaskiya. Huwa khairun, Allah shine mafi alkhairi sawaban wajen ba da lada, wa khairun uquba, kuma ƙarshen al'amarin wanda ya fi Allah ya fi ƙarshe na ƙwarai. Don haka wanda ke son ƙarshen ƙwarai sai ya bi Allah. Allah ya ba da misali da wannan bawan Allah wanda ya ƙibiya Allah, ya nuna bayan Allah ya yi mai dukkanin ni'imomi, ya nuna shi ne dubara ta ne, shi ya fi, sai Allah ya gama da dukiya ce. Don haka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ba su labari su da suke cewa sai ka bar su Bilal, sai ka bar su Ammar, sannan za su bi ka, ka ba su labari ko masu dukiyar ko masu mulkin, Allah na iya anshi dukiyarka ya maishe ka talaka baka da komai. Allah na iya anshi mulkinka ya maishe ka kaskastacce, ana jan ka kasa ya kasance baka da komai. Amma wanda ya koma ga Allah sai ya samu ƙarshen ƙwarai kuma ya samu babban lada. Sai Allah ba mu wani misali. Suratul Kahfi cike take da misalai.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Sai Allah ce wadrib lahum mathalal hayatid duniya. Su da suke cewa masu duniya ne, ba su zama da Bilal, ba su zama da Ammar, ba su zama da Khabbab, Ba su zama da irin wa'annan talakawan, to ka ba su misali. Bancin wancan misalin da aka ba su na mutum biyu, talaka da mai kuɗi, ga talakan da ya ƙi Allah, mai kuɗin da ya ƙi Allah ya dawo yana cizon yatsa. Ka ba su wani misali, ka ce musu matsalal hayatid duniya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka sauka suwa daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsiro na ƙasa ya haɗu da ruwan, wato ruwa sun fito sun fidda tsiro, shine misalin rayuwar duniya. Fa asbaha hashiman tadhuhu riyahu, sai ya wayi gari busasshe. Wannan abin bayan an ɗauke ruwan, bayan an daina ruwa, sai wannan tsiron ya bushe. Tadhuhu riyahu ai tathiruhu wa tufariquhu, a sai ruwa so sai iska ya dinga ja ne, yayi nan da shi, yayi nan da shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah mai komi ne akan mai iko ne akan dukkan komai. Wata misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da Allah ya sauka suwa daga sama, da Allah ya saukar da su daga sama sai tsiro ya fito, da ruwan suka ɗauke, damana ta wuce, sai tsiron sai a ga ya bushe, sai iska ya fara ɗauka ta nan da nan, sai wuri ya koma fako babu komai. Haka duk abin da ka samu na rayuwar duniya Allah ya baka, kuma abu ne mai karewa. Allah yana yawan buga misalin rayuwar duniya da ruwa. Cikin suratul Zumar Allah ya bamu labari, Allah yake cewa innama mathalul hayatid dunya, suratul Yunus, innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ce cikin suratu Yunus, innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i, misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka sauka suwa daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cudu da abin da ke tsirowa daga ƙasa, mimma ya'kulun nasu wal an'am, watan tsiron da ke fitowa wanda mutane su ciki ciki kuma dabbobi su ci ciki. Hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Allah ya ce sai ƙasa ta yi kyau, ta taso, wa zayyana ta yi ƙawa, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu ita sun yi tsammanin suna da iko akan ta, wasan sun ji daɗin ta, wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu ya zo mata da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, sai mu sanya ta kasance hako, ka allam tarna bil amsi, kamar bata kasance ba a jiya. Haka misalin rayuwar duniya yake. Kun ga ko a nan cikin suratu Yunus Allah ya buga misalin rayuwar duniya da ruwa. Allah yakan yawan buga misalin rayuwar duniya da ruwa. Haka nan a cikin suratul Zumar Allah ya ce inna ma mathalul hayatid dunya. A cikin suratul Zumar Allah yana cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
A cikin suratul Hadid Allah ya ce ilamu annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد
Kamathali gaithin.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة متاع الغرور.
Wa mal hayatud dunya. Duk cikin waɗannan ayoyin Allah na misalta rayuwar duniya da ruwa da suke sauka, tsiro ya fito na ɗan lokaci ya burge mutane, ya yi kyawu, da an babbashe ruwa, da an ɗauke ruwa daga sama sai ya bushe, sai ya fita, sai ya kasance ya zan kamar ba a yi ba. Haka duk abin da ka gani na kawar duniya abu ne wanda ke faruwa na ɗan lokaci ya tafi. Me yasa Allah yake buga misalin rayuwar duniya da ruwa? Imam Ibn Kathir ya kawo abin da malamai suka ce, ya ce qala al-hukama, masu hikima suna cewa inna ma shabbaha ta'ala dunya bil ma'i, Allah yana siffanta duniya da ruwa li'anna al-ma'a la yastaqiru fi mawdi, domin ruwa baya tabbata wuri ɗaya, in ya zo wucewa yake. Don haka in akwai kuɗi yau gidanku zai yi su koma gidan suwa ne. Kazalika duniya la tabqa ala ahadin, ka haka duniya take, ba ta tabbata ga wani, ba a cewa ai mu tun lokacin annabi gidan mu adda kuɗi har yanzu mu ne, a'a, tuntuni an canza an yi wasu. Shekara 100 da suka wuce akwai wanda ya gaya mini a Sokoto, wani babba ne yana aikin ba da tallafi, babba ne da zan faɗi suna za ku san shi. Ya ce shekara 30 da suka wuce duk wanda a Sokoto gidansu ake cewa shine gidan masu kuɗi, sai da aka gane wajen karɓar zakka da wakafi, kowane ne wanda shekara 30 gidansu ake buga misali da su ne manya-manyan masu kuɗi. Yau sai da aka ga ɗan gidan a wajen kwamitin zakka da wakafi ana ba da, yana karɓar tallafi, shi ma a taimaka mai da na kunu, azumi ya taho. Kun ga don haka ruwa duniya kamar ruwa ne, ba ta tabbata. Wasu suka ce wali annal ma'a la yastaqimu ala hala, saboda ruwa baya tabbata hali ɗaya, canzawa yake, ala halatin wahida. Kazalika duniya, hakanan duniya ita ma ba ta tabbata akan hali ɗaya. Wali annal ma'a la yabqa, domin ruwan kuma ba su tsayawa, wa yadhhabu, tafiya suke yi. Wa kadhalika duniya tafna, haka duniya take, ita ma wucewa take, karewa take yi. Wali annal ma'a la yaqdiru ahadun an yadkhulahu wa la yabtalla, kuma ruwa babu mai iya shiga cikin ruwa ya kasance bai jike ba. Kazalika duniya la yaslamu ahadun dakhalaha min fitnatiha wa afatiha, haka duk wanda ya samu dukiya kaɗan yake tsira daga fitinarta da kuma lalacewa da take lalata mutane. Wali annal ma'a idza kana bi qadarin kana nafi'an mumbitan. Misali na gaba na duniya da ruwa, domin ruwa idan suka kasance gwargwado tsaka-tsaki to suna da amfani kuma suna fidda tsiro. Wa idza jawazal miqdara, idan ruwa suka wuce iyaka kana baran muhlikan, sai su kasance masu cutarsuwa, masu halakawa, kamar da aka halaka mutane annabi Nuhu ko da su. Yace wa kadhalika dunya alkafafu minha yanfa'u, haka nan duniya in Allah ya baka abin biyan bukatan ka to ka samu amfani. Wa fuduluha yadurru, mafi yawa in ta wuce iyaka to cutarwa su ta kai. Wa fil hadithi, ya zo cikin hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu rajulun, cewa wani ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya manzo Allah, inni uridu an akuna min alfaizina, ina so in kasance cikin wanda suka samu babban rabo. Qala, sai annabi ya ce mai zari duniya wa khudh minha kal ma'ir raqidi, ka bar duniya ka ɗiba cikinta kamar ruwa wanda suka kwanta, watan kamar shi kamar ruwa da suka kwanta. Fa innal qalila minha yakfi, kaɗan in ka ɗebo ya ishe kai buƙatar ka. Wal kathira minha yutgi, mai yawa daga cikin duniya zai sa ka ɗagawa da girman kai ya tafiyar da kai. Wa fi sahihi Muslimin an nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo cikin sahihi Muslim daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad aflaha man aslama, duk wanda ya musulunta ya samu rabo, ba musulunta ɗaya ba, wa ruzika kafafan, aka bashi abin da ka isa tai, ya kasance kana da dukiya wadda ka isa ka biya duk buƙatar ka. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ya bashi wadatar zuci da abin da ya bashi. Bai tunanin to yanzu ina da gidan da ke isa ta, ina da motar da ke isa ta, ina da tufafi, ina akwai abinci ana ci lafiya lau, to sauran account ina da banki kaza, da account ina da banki kaza, da hili na kaza, ya kamata ina da gida kaza. To duk wanda aka ba kafafan abin da yake isa tai kuma aka bashi wadatar zuci, to lalle Allah ya taimake shi kuma Allah ya bashi babban rabo kuma ya samu babban rabo. Hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Don haka Shaykhul Islam bin Taymiyyah yake cewa misalin duniya, misalin kuɗi kamar misalin toilet ne.
Misalin duniya kamar misalin toilet ne. Me misalin duniya da toilet? Toilet ana buƙata ta dole ne. Duk kowane gida ka gina sai an gina toilet, domin toilet dole sai da shi. Ka san rayuwar duniya, kuɗi dole sai da su. Don haka ka tashi ka nemi kuɗi, in aiki ne ka je ka nemi aiki, in kasuwanci ne ka je ka yi. Amma toilet ana bugun gaba da shi, ana alfahari da shi? Ba alfahari da shi. Mutum bai shigowa gidan ka ce mu je in kai ka toilet mu zauna toilet, kaga ba a haka nan. Haka duniya, watan toilet baka sa shi cikin zuciyarka gaba ɗaya. Toilet ɗin gidanka mancewa kake da shi, sai ka buƙata ta taso sai ka je, a dama an gina ashe, sai a je a shiga. Amma baka je kana can waje ake kana tuna kyawun toilet ɗin gidan kai, sai kai koma ka shiga toilet, ba haka nan. Amma kana tuna kyawun falon gidanka, kana tuna kyawun ɗaki. To kada ka mai da dukiya ta koma kamar falon gidanka, kamar gina gidanka, kamar ɗakin gidanka, kamar gadon gidanka da kake marmari ka koma, ta koma kamar toilet wanda mafi yawa manta shi ake, baka taba tunawa da toilet ɗin gidanka in ka fito haka koma. Amma da ka bukatai ka san akwai shi. To haka dukiya take, kai tanadin abin da ke isarka. Kakka ce ban yin tanadin dukiya, ban zuwa in nema, ba daidai ba ne. Amma ka nema, amma kakka sa ta cikin zuciya, ka sa ta cikin aljihu. Allah ya ba mu ikon yin haka, ya azurta mu da halas ɗin shi, ya wadatar da mu da halas ɗin shi, kuma ya ba mu ikon neman lafiya fiye da muka mai da hankali a duniya. A nan za mu dakata a karatun yau. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Tayyib.
Alaikum warahmatullah. To Allah malam, me hukuncin masu sayan ƙofa
Masu sayan? A tambayi head of service mu ce. A tambayi head of service mu ce. Watan kowa ya san babu kyau ai, kowa ya san corruption ne wanda yake zuwa daga manyan gwamnati zuwa ƙasa. In offer an ce ta masu digiri ce, kana da digiri babu da za a yi sai ka saye, to in ka saye wanda ya sai san maka shi adda azaba. Kuma wannan abin yana nan yana da yawa. Muna kira ga gwamnati, musamman wannan gwamnati ta shugaba Buhari da ya kasance tana yaki da cin hanci. Har yanzu akwai cin hancin da bata taba ba ko kaɗan, shine na sai da offer. Muna gaya ma shugaban ƙasa offer ake sayarwa. Mutane suna sun gama aiki, sun iya digiri, suna da komai, amma offer sayarwa ake yi a manya-manyan ma'aikatu. Kuma a bincika a yi wannan maganin wannan. Muna sanar da hukumar EFCC ta san cewa sai da offer ake yi a ma'aikatu, ta bincika kuma za ta tabbatar da haka, a yi maganin wannan, babu kyawu. Wallahu ta'ala alam. Ya yi kyau. Bismillah, kan ta tambaya ta biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, don Allah da ne hukuncin mai ɗaukar kuɗin mahaifinsa yana ɗaukar tufafi ba tare da mahaifin ya sani ba?
Ya kamata su shirya, ya nemi mahaifin cewa da Allah baba, da Allah tuwahin nan ba su isan ba, sai ya dinga bashi da kanshi. Watan bai kyauta ba, ba kyau ka ɗauki dukiyar mahaifinka bai baka ba, amma da ɗa da mahaifi kuma kuka ɗauka ba za a yanke ma hannu ba. Abin da kai ba sata ka yi ba, ka dai wuce iyaka kawai. Shi kuma baba ya diba, in baban bai ma tufafi kuma kana ƙasan shekarun da ya kamata a yi ma tufafi, to babu laifi ka ɗan ɗiba ka ɗan yi tufafi gwargwado irin wanda ake ma. Amma eh haka ne, da mata da ɗa duk haka ne in babu. Okay. Da mata da ɗa duk daidai ne. Da mata da ɗa in miji bai ba su abin da ke isa su yana halatta su ɗiba, in dai ɗan ba ya kai ya je nemo ma kai ne ba. Saboda hadisin Hindu da ke cikin Sahih Bukhari duk kun san shi, ta ce mijina yana da kuɗi amma baya ba mu. Annabi ya ce khuzi ma yakfiki wa ahliki bil ma'ruf, ki ɗauki abin da ke saki ko wa waladiki, ki ɗauki abin da ke saki da ke da ƴaƴanki cikin dukiya ta bil ma'ruf. Don haka idan yara kuke wanda ba ku isa nema ba, baban yana da dukiya baya ba ku, amma kamata yayi irin ku su sa shadda 15,000, to ba laifi ba ne ku ɗauki 18,000, 15 na shadda, uku na ɗinki, ku je ku yi. Amma kar ku wuce, kar ku ɗauki 180,000, in kuka haka ba ku kyauta ba. In ba gwagwadon halin irin gidanku shadda 3,000 ake sa, ku tsaya ta 3,000. Ita ma mace da mijinta baya bata abin da ke isatta, yana halatta ta ɗiba gwargwadon abin da yake isatta bil ma'ruf. In ta ɗibi abin da ya fi na gidansu za ta biya saura lahira. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe, malam ya ce ina tambaya game da hukuncin wanda ya yi zina har ciki ya shiga wata ɗaya kuma an ka zubar da shi. To malam, ta wace hanya zan bi in tuba?
Ai kai ta tuba kawai, kai ta istighfari ga Allah, kai ta kyautatawa. Idan mahaifiyarka tana da rai, kai ta kyautata mata, kai ta kyautata mata. Wani ya zo inda Abdullahi bin Abbas da irin wannan tambayar, sai Abdullahi bin Abbas ya ce mai mahaifiyarka tana da rai? Sai ya ce ban ba ta da rai. Sai ce to ka je kai ta istighfari, ka ta tuba har Allah ya karɓi tubanka. Bayan ya fita sai Mujahid, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas, sai yake ce mai ya yabna ammi rasulillah, lima sa'alta an ummihi? Ya kai dan nan baffan manzo Allah, don me ka tambayi mahaifiyata? Ya kawo maka magana ne akan zina yayi, ga abubuwan da don me ka tambaye game da mahaifiyata? Sai ya ce ya Mujahid, ban san Abun aikin lada ba da yake karkare zunubai kamar yi mai mahaifiya biyayya. Don haka duk wanda adda mahaifiya cikin ku, ba wannan abin ba ɗaya, duk wanda adda mahaifiya tana raye ya san ya taɓa aikata wani aikin zunubi, to mafi hanya ta sauƙi ta samun gafara shine ya yi lazamci mahaifiya ta yi dinga yi mata ladabi, ya dinga yi mata biyayya. Ka san abin da ka yi mugun aiki ne, babban aiki ne. In akwai shari'ar musulunci ka ba da kanka a yi maka haddi, daidai ne a yi maka haddi a tsarkake ka. Idan ba tsarkake ka ba nan duniya, ka koma inda Allah, in ka yi istighfari, in ya ga dama ya ansa ina yafe ma, in bai ga dama ya ansa ba kuma za a azabtar da kai gwagwadon abin da ka yi. Daga baya in kana da la ilaha illallah, daga baya a shiga aljanna. Amma wannan mugun abu ne, abu ne wanda babu kyawu. An yi cikin shege kuma an zubar, kaga dukkanin shi an yi zina kuma ciki ya shiga kuma an zubar da ciki, kowannen su mugun abu ne. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Sun rubuto min cewa mun yi shawara, malam, mun yi shawara a nemi taimako a bashi wani abu cikin kuɗin da aka nema wajen taimako, a bata ake taimako a bashi wannan da ya musulunta. Abinda nake baku shawara, lalle a nemi taimako. In an samu sai a sa shiga amintacce a bashi zuwa kwana 2 bayan kun yi dukkanin binciken da kuke da tabbatar da cewa lamarin haka yake. Da ba musulunci yana son cikakken bincike. Yau tun da safe wani ya kira ni da waya cewa malam, fatawa muke nema. Tun lokacin sahur ne ko bayan sallah asuba ne, yake cewa ga wani ya zo inda muke ya musulunta. To da yin musulunta, bayan mun tara mai abin da muka tara mai kafin mu bashi, sai wani ya ce wallahi ko shi kan jiya sai ya musulunta waje kaza. Sai ya ce to malam, ya kamata mu yi da irin shi? To ba muna shakkun wani ba ne, ba muna wayi ba, amma daidai ne ai tasabbuti, a samu cikakken bincike. Don ku neman mai shawara, ku neman mai taimako. Shawaran da nake baku, sai a aje abin da aka nema na neman taimako, a bincika kwana 2, a ƙara tabbatar da abin, a ƙara yin shawarar me ya kamata a bashi ciki, kuma me ya kamata, wani irin sana'a ya kamata a aza shi ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakawa. Ya duk an yi haka masu iko sai su taimaka.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.